Masu talla ku
Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shine da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa waɗanda suka haɗar da tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, wanda mukan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin zai mai da hankali ne dangane da wasu muhimman batutuwa, musamman ganin cewar a jaridar wato Daily Trust ta wallafa wani labari da yake nuna cewar kamfanoni akalla kusan 760 da wani abu suka durƙushe a Najeriya, wadda hakan ya jawo rasa aikin dubban mutane akalla mutum 18,000 da kuma hasaran kuɗaɗen shiga da dai makamantansu. Don haka ne ma muka gayyato masanin tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wadda yake shine bakonmu na wannan yammaci. Kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na shaida muku tun farko cewa shirin zai mai da hankali ne akan wasu mai batutuwa, musamman durƙushewar wato masana'antu da kamfanoni da ke faruwa a nan gida Najeriya da wato rasa guraben ayyuka da dai makamantansu. Me yasa gwamnati ba ta mai da hankali akan waɗannan kamfanoni ɗin? Me yasa ake barin kamfanoni suke durƙushewa? Sau da dama waɗannan kamfanonin bai kamata a tirsasa musu ko kuma a tilasta musu ko kuma a matsa musu biyan harajoji ba. Haraji tun daga kan ƙaramar hukuma zuwa ta jiha zuwa ta tarayya da wasu kuma tsazube-tsazube na wato harajoji. Don haka waɗannan ababe suna sa kamfanonuwa da dama wato su durƙushe. Amma menene babbar matsalar su waɗannan masana'antu? Uwa uba ka ce wutar lantarki. Duk lokacin da aka ce jiha ko kuma ƙasa ba ta da wadatacciyar wutar lantarki, to kuwa ana sa ran samun wato ƙarancin masana'antu a waɗannan jihan. Domin mai kamfani duk da tsarabe-tsaraben harajoji da ake kai masa, yana so dai a bashi wato a wadatacciyar wuta aƙalla wanda za ta yi masa awa 5, wanda za ta yi masa awa 10. Yanzu misali, bari ba da misali da jihar Gombe a 'yan kwanakin nan. Idan ka je ka jihar Gombe a ta gabar can hanyar can anguwan Nasarawo, akwai nan ne dandazon masu tatsar man gyaɗa, wato nan ne kamfanonuwan tatsar man gyaɗa suke a wannan waje. Kaga kenan akalla waɗannan mutane suna son wadatacciyar wutar lantarki zai ba su damar sarrafa wato injunansu domin samar da kayayyakin buƙata na al'umma. Sannan kuma bari mu leƙa haya ila yau, idan ka je ka wannan waje da nake gaya muku, za ka ga mata, manya, matasa, ƙananan yara, 'yan mata, zaurawa, kai hada matan auren za ka iya samu su a wannan wajen. Kowace tana irin nata ƙwadago ɗin domin wanda za ta yi ta. Wasu suna busa na gyaɗa, wasu suna ɗauke abin da aka matse daga nan zuwa waje kaza, wasu suna gasu nan kowa da irin nata aikin, wanda kuma a ranar ban sani ba wala Allah a rana ake biyan su ko kuma a sati ake biyan su. To kaga kenan yanzu idan har kana da wani wuri wadda mutane suke taruwa da mata da maza da ƙananan yara da manya da dattijai da zaurawa da 'yan mata da matan aure suke taruwa domin su wannan ɗinsu. Haka nan idan ka ɗauki uwa uba wajen buga misali, ka ɗauki jihar Kano, na san akwai irin waɗannan wurare da daman gaske. Bari mu ƙara komawa jihar ta Gombe. Yanzu mu ƙaddara mai sana'ar yin biredi. Bari mu ba da misali da gidan biredin Mogis wanda shi Muhammad Gidado yake wato shugaba mamallakin kamfanin. Idan ka ɗauki Mogis Bread, ka ɗauki adadin mutanen da suke amfanuwa a wannan gidan biredin, za ga cewar mutane ne ba kaɗan ba. Za ga wani kawai aikinsa kawai goge gwangwami ne, wani aikinsa wanke gwangwami ne, wani aikinsa dakon biredin ne, wani aikinsa kawai ya je ya sayi biredin ya saka a shagonsa, wani kuma ya ɗauka ya saka shi a akwakunsa ya tafi yana rabawa shago-shago a cikin gari. Wasu zo su da mota su ɗabi biredin, akwai masu lodin biredin su ma karan kansu, banda masu aikin sarrafa biredin karan kansa. Kaga kenan wannan gidan biredin yana da wato wannan shine mai fa ƙaramin misali. Don akwai gidan biredin da a da a shekaru 5 ko shekaru 10 za ka samu gidan biredi da mutum 100 suke cin abinci a ƙarƙashin wannan gidan biredin. Za ka samu wani gidan biredi mutum 150. Za ka samu akwai mai digiri, za ka samu akwai mai masters, za ka samu akwai ɗan secondary school, za ka samu akwai wanda da wannan sana'ar ya je shi a ɗan bashi a ɗan ya dawo ya ɗan samu. Kaga gidan biredi ne baka buƙatar ka ce zaka ji yunwa, akwai abin da wani zai fito ɗan guntu ku ɗan kalta ku ɗan bishi da ruwa ku yi salati ku a ci gaba da aiki. Wani kuma mai ɗan hali a sayi zoɓo, wani kuma mai ɗan hali a ɗan sayi a ɗan ji a ɗan sayi ɗan abubuwa da wanda ba za a rasa ba, mai ɗan yaji yaji da ɗan gishiri gishiri a ɗan samu a ɗan taɓa shi. To kaga kenan wannan gidan biredi ɗin ya samar da guraben ayyuka ma 'yan makaranta da wanda ba sa makaranta. Wasu kuma yara ne ƙanana za su zo su ɗauki wannan biredin su je su suna yawon talla a kasuwanni da cikin unguwanni. Wasu ma watakila a cikin gidaje za a zo a sai biredin. To ka kenan idan har wa'annan, amma yanzu daga lokacin da aka fara corona, lokacin da aka zo aka yi cashless policy, Batun maganan wato a ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane, sannan kuma da aka zo aka cire tallafin man fetur, ka je ka dubi waɗannan kamfanonin wanda ma ba za su iya ba, sun ma rufe gidajen biredin nasu, sun haƙura. Wanda kawai suke yi saboda su ma ba wata riban uwa kirki suke ba, kawai suna duba idan suka fito suka ga ɗimbin mutanen da suke cin arziki a ƙasansu. Yanzu idan muka rufe gidan biredin nan saboda ba ma samun riba mai yawa, ya za mu yi da waɗannan dattijai? Ya za mu yi da waɗannan magidanta? Ya za mu yi da waɗannan ƙananun yara ƙannenmu nan? Ya za mu yi da su? Ashe ka gwamnati ya kamata a ce ta lura da irin waɗannan masu irin waɗannan gidajen biredin. Amma yau NAFDAC zai zo ya tafi ya ce maka ka gyara kaza, ɓangaren kiwon lafiya zai zo shi, Standard Organization za su zo su, ƙaramar hukuma za ta zo ta, jiha za ta zo ta, tarayya za ta zo ta, ƙungiya za ta zo ta, su ma 'yan sanda 'yan kilawe zo su, a yallaɓai mun zo mu gaishe ka, za ka yi alheri, za ka ci, za ka sha, bukatunka duk suna ciki. Bukatun waɗannan yaran da suke nan duk sun rataye ne a cikin akan wannan gidan biredin. To me yasa gwamnati ba za ta yi musu wani hidima ba? Gwamnatin me yasa ba za ta lura da su ba? Me yasa ba za ba su tallafi ba? Za su biya kuɗin lantarki, za su biya kuɗin wuta, za su biya kuɗin mai a janareto, za su biya kuɗin mai a motocinsu, za su tafi je su ɗauko fulawa. A tausaya musu mana, a zauna da su. Yau a ce gidan biredi guda ɗaya yana iya ba wa mutane 100 aiki. Alaji, ai albarka kenan. Yau gwamnati ai ya kamata ki yi alfahari da wannan. Bai kuma kamata a je ana takura su, ana har ma sai dai a yi musu abubuwan da za a inganta musu sana'arsu. Me yasa? Saboda yanzu sun rage muku aiki. Matasa, ya kamata mu tashi tsaye mu tattare kafar wandonmu, domin ko a yanzu gwamnati ba ta da abin da za ta baka. Yanzu in ka ɗauki aikin gwamnati a nan Najeriya ne kawai za ka shiga aikin gwamnati da zummar ka je kai kuɗi, amma ba wata ƙasa ba a duniya. Najeriya ne kawai take da wannan tunanin. Kawai ka je ka zauna za ka shiga primary, tun a primary ya kamata a ringa wayar wa yara kai, a gane su gane cewar karatun boko da ake ana yi ne domin a samu ilimin zamantakewa, ba wai ana yi kawai shikenan don a yi aikin gwamnati ba. A ina aikin gwamnatin yanzu? Gwamnatin karan kanta yanzu tana fama da kanta. Ka je ka duba wasu jihohi sun gagara biyan kuɗin, sun gagara biyan albashi. Ba wai ma babu kuɗin ba ne, bal ma an ce gwamnati ba su taɓa samun kuɗi da yawan gaske irin wannan lokacin ba, amma sun bige da gyara gidajen gwamnati da kuma gina manyan tituna da gina manyan gadaje, wanda ba shi ne al'umma suke so ba. Ba sai mutum ya ci ya sha ƙoshi ba ne? Mutum ya bai ci abinci ba zai je sa mai a mashin ɗinsa na babur ɗinsa ya je shi yana yawo a gari, ina zai je? Mutum zai saka mai a motar sa ne ya fita ya je wannan? Dole dai sai ya ci, dole sai ya sha. Akwai buƙatuwar ɗan adam na yau da kullum wanda yana buƙatar su, dole dai kawai sai ka yi, dole sai ka ci, sai ka sha, sai ka yi sutura, kiwon lafiya. Wannan ko yaya ne ne. To don haka muna kira ga gwamnati ta faɗaɗa ayyukanta. Yanzu idan aka samu wata jiha ta ware naira miliyan 5 ko ta ware biliyan 1, ta samu ƙungiyar 'yan kasuwa, ta ce ina ƙungiyar 'yan kasuwa, ku zo ku mu zauna da ku. A ƙungiyar 'yan kasuwan nan za ka samu wasu 'yan kasuwan ƙauye ne, wasu ƙungiyar masu manja ne, wasu ƙungiyar 'yan gwanjo ne, wasu ƙungiyar 'yan kayan gwari ne, wasu 'yan ƙungiyar kaza ne. Dukka waɗannan aka tattara su sai a zo a ce to shikenan, yanzu gwamnati tana so ta taimaka muku. Da me da me kuke so a taimaka muku wajen inganta muku harkan kasuwancinku? Idan har kana so ka caje su wa'annan tsarabe-tsaraben wannan abubuwan da kake so ka yi musu, sai ka ba su, sai ka ba su, sai ka ba su a me yake da suna, sai ka ba su rance. Idan ka ba su rance, a sai ka duba ka gani cewa to yanzu muna da misali, muna da abin da ya shafi wato 'yan ƙungiyar 'yan manja, To yanzu menene 'yan ƙungiyar manja suke so? Watakila suna son muhalli ne, watakila suna son kwantena ne, watakila jari ne ba su da shi a hannunsu. Shikenan a ɗauka a ba su, a yi musu daidai buƙatuwarsu. Ƙungiyar 'yan biredi, menene matsalan ku? A'a, matsalan mu shine kaza da kaza ne, mu muna da buƙatan jari ne, a'a muna da buƙatan muhalli ne, a'a muna da buƙatan abu kaza ne, a'a muna son a zamanantar mana da wannan ɗinmu. Shikenan sai a je a duba kwamishinan wato abin da ya shafi wannan ɗin masana'antu, shikenan sai a tattauna da shi a ce to kai ka lura da su, ka ji da su, a ba su, a fitar da miliyan 500 ko biliyan 1, ya fi wannan abin da kuke zuwa kuke ta yi wanda ku kawai kanku kawai kuke yi wa. Ashe ko kaga ya kamata a ce me? Ya kamata a ce an taimaki 'yan kasuwa. Kar a je kawai shikenan iya abin da aka wannan kawai shikenan an bar 'yan kasuwa. Da haka wasu suke haƙura da kasuwancin, da haka wasu kawai shikenan sun durƙushe, da haka kamfanonuwa suke durƙushewa. Ya kamata a ce gwamnati ta taimaka, ta bawa 'yan kasuwa, ta taimake su, a fitar da magudan kuɗi, ba wai a je ana gina gidajen gwamnati, ana sabunta su, ana gina manyan gadaje, ana gina tituna, ana ta wannan, duk wannan hanyar azurta kai da kai ne, ba wai batun magana, ba wai ana yi don talakawa ne. Don haka ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin harkar nan, a daina samun durƙushewar masana'antu, a samar musu da wutar lantarki. Waɗancan a ce su matsalar su suna da jari a hannunsu amma ba su da isasshen wutar lantarki, a ɗauka a ji a ba su wadataccen wutar lantarki. In ma transformer ne za a sama musu, in ma wani inji ne da zai dinga sama musu wuta, ko ma dai menene, kowa a yi masa irin daidai buƙatarsa. Amma idan aka zauna shikenan, yau an ware miliyan 500 za mu yi titi kilomita kaza, yau an ware miliyan biliyan 1 za mu sayi gidaje, za mu faɗaɗa gidan gwamnati. Shikenan talakawan sai suna ta yawo su mumu su mumu, suna nan tangal tangal a yawo a gari, babu abinci a jikinsu, sai ma suna ta karo da juna. Ba haka yake faruwa ba. To ya kamata a ce gwamnatoci ya kamata su shigo cikin ɓangaren abin da ya shafi wato masana'antu, su taimaka musu a daina samun durƙushewar wato abin shafi masana'antu, domin kuwa suna rage muku aiki ne ba ku sani ba. Ku a can baku da aikin da za ku bayar, amma a yanzu a nan ga waɗansu nan suna da kamfani za su ba da aikin yi, za su samar ga aikin yi. Wadda ya je makaranta, kukan ba iya wanda ya je makaranta bane kuke iya bawa aiki. Watar ma sai ku ce ku kuna neman mai digiri ne ko mai masters ko mai NCE ko mai menene ka. To su kuma wanda ma yake ƙauyen ƙayayau, jahilin jahili wanda bai san komai ba, to shi suna iya bashi aiki kuma ya samar da irin abin da ake yi. Ai me za su koya masa ne? To ka kenan ashe tun da dai abin haka yake, ya kamata a ce gwamnati ta samar da wani tsari mai 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa a wannan lokacin wallahi suna cikin wani hali. Muna tattaunawa da su, muna wallahi wasu haka za su fito a shagon, ba abin da zai fito sai ma abin da suka tara da suke ci daga cikinsa. Haka kuma ake durƙushewa. Da wanda yake da miliyan 100 a shagonsa, yanzu ka je ka duba za ka bai wuce naira miliyan 50, miliyan 40 a shagonsa ba. Da wanda yake sauke tirelan shinkafa, yanzu ka je ka duba ka gani a kori kura nawa ake kawo masa a rana ko kuma a wata ko kuma a shekara. Da wanda yake sauke fulawa ko yake sauke shuga, yanzu nawa ne yake saukewa, nawa yake iya saukarwa? To don haka ya kamata a yau tufkar hanci, musamman arewacin Najeriya suna fama da waɗannan, suna fama da wannan matsala ɗin. Ya kamata gwamnatoci a arewacin Najeriya ku tallafi 'yan kasuwa, ku taimaka musu, ku shiga cikin lamuransu, ku zauna da su, ku ji matsalolinsu, ku ba su dama su bayyana muku irin abubuwan da suke wannan. Da ɗan kasuwa za ga wani ya tafiya har ƙasar China ya je shi ya saro kayayyaki, yanzu kuma ina China? Najeriya ma akwai inda watakila baya iya zuwa ya je sayo kayayyaki. Mun yadda cewar zamani ne, amma fa akwai abin da ba zamani bane, wallahi karyewa tattalin arziki ne. To amma duka muna ɗauka cewar haka Allah ya rubuta, haka Allah ya tsara zai faru, amma fa ya kamata a gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, ta tallafa musu, ta ba su dama, ta wannan ɗinsu. Abin da yake baka mamaki, yau idan aka baka ce maka wai za a ba da tallafi na kasuwanci, sai a ɗauka sai a je a kai waɗanda su ba su da ma alaƙar kasuwanci, ba su ma sanya ake kasuwancin ba, shikenan sai a ɗauka a basu. Yanzu ko tallafin noma ba abin da yake faruwa ba kenan. Idan aka tashi ba tallafin noma, sai ga mutumin da shi yake da alaƙa kawai da noma kawai a takarda, shikenan wai su ne manoma. Bayan Allah Bayan alhali ga can manoma, ƙananun manoma wadda suke neman aikin noma ɗin ruwa a jallo, suke neman tallafi a basu. Kai da ka zauna kawai shikenan, kana nan kullum kana nan a ma'aikatar gona kullum, shikenan wannan ɗinka ya ƙare. Alhaji, ka tafi gona da dai makamantansu. Shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ɗan je wutar rabin lokaci. Shi da muka dawo shirin siyasa muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin ɗan siyasa ne masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kam idan kun shirya shirin zai ɗaura. Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu Abdul Fattah.
To alhamdulillahi, bari mu fara da kallon wato siyasa cikin gida.
Na'am.
Inda ita wannan gwamnati ta cika shekara 2 akan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu, wadda hakan ya fito ya sa su Malam Nasiru El-Rufa'i da su Rotimi Amaechi, Alhaji Atiku Abubakar a taron da aka yi na taya bikin wato taya murna na zagayowar ranar rayuwa shi na Rotimi Amaechi, sun bayyana matsalolin da suka dabaibaye ƙasar nan na cewar wato akwai a APC tana amfani da daman da take da shi a yanzu, da gangan ake kirkiran talauci ake a cikin halin da ake ciki da dai makamantansu. Ya kalli gwamnatin a shekara 2 da kuma kalaman da su waɗannan suka tura mata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba wannan abu ba wai sabon abu ba ne ba game da abin da aka faɗa, kuma in ka duba maganansu da kuma tafiyan mulkin a tsawon shekara biyun nan, zai iya tabbatar maka da abubuwan da suka faɗa ya gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
Sakamakon cire tallafin mai da aka yi a lokaci guda ba tare da an samu hanyoyin da za a yi balancing ɗin wannan cire tallafin ba, ba kuma waƴansu hanyoyi da aka yi sa a kan hanya da ya kamata a samu sauƙin raɗaɗin wannan cire tallafin mai.
Na'am.
Kawai shi wannan ya kawo tsaiko ga tattalin arzikin ƙasa, ya ƙara sa talauci da kuma matsananciyar hali ga 'yan Najeriya a ciki. So kaga bayanan su gaskiya ne kenan akan abin da suka faɗa.
Na'am. A honorable kenan idan na fahimce ka, cire tallafin man fetur ba wani matsala ba ne, kawai dai hanyoyin da watakila shiri ne da ba a yi ba.
Eh to ai dama in ka duba duka duk wanda ke suka yi takaran su ma babu wanda bai ce ba zai cire tallafin mai ba. Kuma mun sha faɗa nan. Tsari ne, komai sai da tsari.
Na'am.
Ba ka tashi rana guda ka ce za ka rushe gidanka baka kuma tsara yadda za ka yi inda za ka ajiye iyalinka ba. So kaga abin da shi Asiwaju ya yi kenan.
Na'am.
Ranan da ake rantsar da shi, ranan kawai shi buɗan bakinsa ya ce ya cire tallafin man fetur. Kaga daga ranan ya rusa gidansa kuma bai san inda mu 'ya'yansa ba zai ajiye mu ba.
Na'am.
So kaga dole a tagayyara, dole a shiga wani yanayi, dole a shiga halin ha'ula'i da aka shiga ciki.
Na'am.
Yawwa.
Bari mu kalli wani rahoto da jaridar Tribune ta wallafa a jiya, inda ta bayyana cewa akalla akwai kamfanoni kusan 768 da suka rufe, sannan kuma mutum 18,000 suka rasa ayyukansu, aka rasa kuɗaɗen shiga.
Na'am. Na'am.
Shin ina gizo ke saƙa a matsayinka na masanin tattalin arziki kuma wanda kana tafiye-tafiye wasu ƙasashe kuma kana harkan kasuwanci, watakila Watakila akwai abin da kuke hangowa ko kuma akwai abin da kuke ta kira a baya wanda watakila ba a ɗauki irin waɗannan shawarwarin ba, yasa watakila ma ana ganin gaba ma za a iya wasu za su iya ƙara durƙushe.
Na'am.
Wannan kawai ƙididdiga ne wanda kawai ƙididdiga ta nuna watakila ma sun fi haka.
Kwarai kuwa, wannan bayani ne kawai da aka yi da suka domin ba su yi bincike da kyau ba.
Na'am.
Inda sun yi bincike, ba maganan 700 ake magana ba. Dubu ne da wani abu. A Kaduna kaɗai in ka duba, a Kaduna, Kano, Zamfara, Bauchi, garina Gombe, ka koma irin su Kogi, ka koma irin su Enugu, su Anambra, kamfanonin da suka faɗi suka durƙushe Allah yawa da su. So kullum muna kira, wannan ba yau ne na fara bayani a irin wannan abu ba. Hanyoyi da ya kamata a tada kamfanoni su dawo cikin aikinsu.
Na'am.
Duk ƙasar da take so ta ci gaba, dole ƙasar nan tana ya kamata ta zama tana da riƙo da hanyoyin kasuwanci na ƙere-ƙere.
Na'am.
Na ku ba wai ƙere-ƙeren makamai ba ko wani abun nan ba, na sarrafa abubuwa ko ma wani iri ne yadda za a sauya shi ya dawo wani abu. Da shigo da kaya da muke yi, gwanda a yi su a ƙasa, a ƙasarmu.
Na'am.
Shigo da kaya da muke yi ba abin da muke yi in ban da shigo da talauci ƙasarmu.
To. Na'am.
Amma inda a ƙasarmu ake sarrafa wayannan abubuwan da muke shigo da su, da za a samu kuɗaɗen shigowa, za a samu ayyukan yi, ba za a samu zaune gari banza ba. Kowane yaro ya tashi ya san inda zai je nemi abincinsa. So amma sakacin ga gwamnati da rashin sanin hanyoyin, ko kuma da mugunta ne, ko kuma zance, ko kuma ba sa son ɗan talaka ya tashi ne ya nema, sun fi son a ɗaure ɗan talaka ya dawo kawai kullum sai abin da aka kira shi aka bashi, ya zama ɗan bangan siyasa. To ban sani ba. Shi yasa kullum kira da muke yi, gwamnati ita ce al'umma, al'umma ita ce gwamnati. Bai yiwuwa kai kana so ka mulki mutane al'umma, amma kuma baka da tunani, baka da basira, baka da manufa mai kyau wa wayannan al'umman naka.
Na'am.
Ba zai yiwu ba. Dole sai ka san cewa yes, wayannan mutane da zan mulka ga irin abubuwan da su nake tunanin zan musu da za su amfana da shi.
Na'am.
Yau ko bayan bana nan za su amfana da wayannan abubuwan da za su tashi da su, za su ji daɗin rayuwarsu. So amma gwamnatinmu gabaki ɗaya, ko in ce matsayin ma problem ɗin da muke fama da shi, gwamnatocinmu na arewa, na arewacin Najeriya, ba ma a bar maganar na tarayya ma tukuna.
Na'am.
Gwamnatocin yanzu in ka koma Ogun State,
Na'am.
duk ina gani yanzu a Najeriya babu yankin da take da kamfanoni zaunannu da ake gina su a kullum kamar irin yankin Ogun State. Me dalili? Saboda shugabannin wajen yankin sun san abin da suke so, sun mana talala, mu mun kashe kamfanoninmu, sun mai da kamfanonin waƴansu can suna ta gina su. Kaga suna generating revenue wa kansu. Yanzu yaushe ne shekaran jiya ne nake jin wani clip ana bayani akan, ana analysis akan state ɗin da tafi generating ɗin abinan GDP da sai na ga cewa sai ake maganan cewa Ogun State IGR ɗin suka yi, internal generated revenue.
Na'am. Na'am.
Sai na ga ana maganan cewa Ogun State ma hatta doke Lagos wajen generating ɗin IGR ɗinta.
Mm.
So sai nake mamaki, sai har wanda yake magana ya ce to a taron su ne na APC na gwamnati suke wannan magana. Sai take cewa wato wannan abin ya kasance challenges ga Sanwo-Olu, ya kamata ya tashi tsaye ya duba ya tabbatar da abin da ya faru. Me dalilin da Lagos ta koma baya?
Ta koma baya.
Har Asiwajin na wajen Shi ma ya fashe da dariya ya ce eh, gaskiya ne. Aka yi wasa, aka yi dariya.
Na'am.
So ka duba Ogun State tana generating ɗin IGR ɗinta fiye da Lagos. Sakamakon me? Sakamakon kamfanonin da suke wajen. Kamfanonin da suke wajen. Amma mu mutanenmu mun gagara gina kamfanonin, mun na daɗin mun kashe su. Mun kasa nemo waɗansu investors ɗin da za su saka kuɗi ko kuma su yi investing yadda za a samu ƙarin ci gaba. To ta yaya za mu ci gaba?
Na'am. A honorable, wata rana su ma wato ma'aikatan su ma musamman masu kamfanin suna kuka da cewar akwai irin tsadan abun kayan sarrafa kayan kamfani ɗin, sannan kuma akwai batun maganan haraji na ƙaramar hukuma da na tarayya da na jiha da abubuwa dai irin abubuwa. Ba ka ganin cewar akwai buƙatan a dubi wasu kamfanoni a ce a rage musu haraji ko kuma a yafe musu, ko kuma ya abun yake?
Daman dole ne wannan, dole ne a nemi wannan sauƙin. Dole a gaya wa mutane, gwamnatoci, in kuna son kamfanoni yanzu kamar a misali abin da ya faru a America ne. Trump da ya ƙara musu haraji, me suka yi? Ya ce in ba za su yi ba su tashi. Ba wata ƙasar suke komawa ba yanzu? Wajen su ƙasashen suke koma. China na nan na ta handaman su, tana ta kwashe su, tana dawo da su. Wani wajen su kamfanonin ma 0% ake ba abun nan. An ɗauke musu gaba ɗaya harajin.
Na'am.
Saboda su zo su yi production, su yi investing a su yi production domin a samu abubuwan yi.
Na'am.
To gwamnati ya kamata ta duba. In kuna cajin 7.5% na VAT, in har gwamnati za ta zo ta bu abin nan ɗinku, sai ku duba ku ga me ya kamata ku yi. Sai ku dudduba, sai ku ce to mun rage muku abu kaza. Mun rage muku ku ba da 2.5% ko 3.5%. Domin in suka yi production suka ƙasa za ta amfana.
Na'am.
Bayan jihar za ta amfana, za a samu aikin yi. Za a samu ragewan zaman banza. Za a samu abubuwa da yawa. Maimakon ka fita ka je wani gari ka je ka siyo abun gashi nan a garinka kuma za ka saye shi da araha.
Na'am.
So duk wannan abun gwamnati ya kamata ta duba, ta hankaltu, ta san yadda za ta yi da irin wannan abun.
Na'am.
Yauwa.
To a misali a ɓangaren abin shafi su kamfanonin da har yanzu ka ɗaɗɗauko bayanai da zai hana misali kamfani durƙushewa, wadda zuwa yanzu me kake ganin ƙasar nan za ta yi ta bawa kuma waɗanda suke ƙasashen ƙetare dama ya ba su sha'awa su ma su shigo domin inganta, domin su ma su kafa nasu kamfanonin?
Wato farko tukuna abin da ya kamata a yi shine harkan tsaro.
Na'am.
A daidaita harkan tsaro. Na biyu, a samar da wutan lantarki. Don duk kamfani in babu wutan lantarki shirme ne. Duk kamfanin da za ka zo ka gina in babu tsaro shirme ne. Abu biyun nan su ne major abu da ya kamata a samar. Zaman lafiya da wutan lantarki. In aka samar da wannan abun, to investors ma za su so su zo su yi investing da kansu, ba sai ka nemo su ba. Za su rinƙa sha'awar ƙasarka su zo su yi. Suna da data information ɗin kowace jiha a kowace ƙasa. Suna bibiya, suna duba threat na insecurity. Don ba za su ɗauki dukiyar su zo su yi investing inda za a zo rana guda a ƙona musu ba.
Ba zai yiwu ba.
Kuma dole ne mu ƙara ƙaimi wajen koyarwa da yaranmu zaman lafiya. Mu koyar musu, mu nuna musu zaman lafiya shine yafi kome a rayuwa.
Na'am.
Da ana marmarin zuwa arewacin Najeriya a zauna.
Na'am.
Ba don kome ba domin zaman lafiya da daraja mutane da muke da shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu an dawo ana gudun arewacin Najeriya sakamakon ba zaman lafiya, kuma darajar ɗan adam ɗin ma ba mu ɗauke shi bakin kome ba. So dole, dole mu canza salin tsarinmu na tarbiyyantar da iyalanmu, na kuma sanin yadda za mu gudanar da ma'amala ɗinmu tsakaninmu da al'umma.
Na'am, kana ganin cewar jiha ta ya kamata ta samar da wutar lantarki nata na kanta maimakon dogaro da na ƙasa wajen ganin cewar ta bunƙasa harkar kamfanoni?
Of course, menene da jiha ba za ta yi ba? Me zai sa ba za ta gina abin nan ɗinta ba, wutan lantarkinta na kanta ba?
Tashar wutar lantarki.
Ta rage wa gwamnatin raɗaɗi. In ta gina, in ya mata yawa ma za ta iya sayarwa da wata ƙasa jihar da bata yi ba ta da ƙarfin wannan.
Mm.
Za ta iya sayar mata kuma ta generating ɗin abin nan ɗinta.
Na'am.
So na rasa kullum mutanenmu, gwamnoninmu, tunaninsu na kaucewa. Kuma duk jihar da babu wutan isasshen wutan lantarki babu ci gaba.
Mm. Na'am.
Ko sana'antu ko ƙananan masana'antu ba su yi wa sai da wutan lantarki.
Na'am.
Kuma abin da ya kawo da har federal government suka rinka caccanza kalan farashinsu su mai da wannan band A, band B, band C kenan. Saboda kowa ya dogara da federal.
Da su. Mm.
So dole ne su yi wannan. Amma inda jihohi sun rarraba kowa na kowace jiha tana ƙoƙarin gina nata, to federal ɗin ma dole ta cire wannan band A, band A, B, band C ɗin. Saboda ita ma wutan da take buƙata take taƙamo da shi ba kowa ke amfani da shi ba.
Mm.
Kowace jiha na da nata. To in jihohi na da nasu kan menene za su yi?
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga babu amfani, sai dai su sayarwa ga wajen su ƙasashen waje da suke buƙata.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To baya ga kamfanuna kuwa, mu je mu leƙa siyasar gida, inda aka jiyo wato tsohon sanata daga jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani, inda ya soki shugabannin Arewa bisa gazawar wato a taimakawa yankin nasu da suka fito, inda ya ce lokaci ya da za su nemi gafara kuma su mara wa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya domin ya kammala shekaru 8 ɗinsa akan mulki wanda ba gudu ba ja da ba.
Na'am. To, ya dole zai ce shugabannin Arewa su suka lalata. Ai shi ma yana daga cikin shugaban. Kuma yana daga cikin wanda ya lalata arewacin Najeriya.
Na'am. To.
Yawwa. Ba gudu ba ja da baya, yana daga ciki.
Mm.
So kuma wannan ƙudurinsa na cewa a mara wa Asiwaju ya kai shekara 8 a kan mulki ba shi ke ba da mulki ba. Ba shi zai gaya ɗan Najeriya ya mara mai baya ya ba shi shekara 8 ba. Ya bari in shi ma tukuna ya kokuwa da tashi kujeran, ya gani in za yi ƙoƙari ya yi scaling to ya yi, in bai yi ba ko shi ma tukunna. Don shi ma yana da aiki a gabansa. Don bai yiwuwa ku zo ku mai da mutane mahaukata wanda ba su san kome ba.
Na'am. Mm.
Ku ɗauke mu ba mu san abin da ma muke yi ba. Demokradiyya ba hauka ba ce ba. Demokradiyya ba mulkin soja ba ne ba. Demokradiyya an yi ta ne domin ka fito ka yi faɗi albarkacin bakinka, in ba a maka daidai ba ka faɗa.
Mm.
Suna daga cikin masu yaƙin neman abin a daidaita salon mulki a lokacin soja a dawo da shi demokradiyya. Asiwajun yana gaba-gaba.
Mm.
Duk wani abin da aka yi da su aka yi. To amma me yasa yanzu da aka zo mulkin demokradiyya suka mai da shi mulkin soja na farin kaya?
Na'am.
Bai kamata ba.
Mm.
Wanda shi bai taɓa masa ko ina ganin uniform na scout ba a rayuwarsa. So me yasa zai zo ya ɗauki mulkin ya mai da shi mulkin kamar mulkin soja? Baka isa ka fito ka yi magana ba, baka isa ka ce wannan ba, baka isa ka kushe gwamnatin ba. Ai ba haka ake mulki ba. Gwamnati in ba a kushe ka ma, kai ba za ka san kana laifi ko ba ka yi ba.
Mm.
Ba za ka san daidai kake ko ba daidai ba.
Na'am.
Amma da zaran ana kushe ka, to mutanen da suke kushe ka suna gaya maka ne, dole za a gaya maka waje kaza an samu lapses, waje kaza an samu lapses. To garin haka ne kai kuma za ka gyara naka.
Mm. Amma an jiyo shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana kira ga 'yan Najeriya da cewar su yi watsi da maganar su Atiku da Nasiru El Rufai, duk mayaudara ne, domin kuwa ba abin da za su iya tsinana musu, su zaɓi su yi haƙuri su ci gaba da jam'iyyar APC.
Shi da suka ɗauko yaudaran sun yi tsinana wa 'yan Najeriya wani abu kenan.
To haka suke bugun ƙirji.
Me su suka tsinana wa 'yan Najeriya?
To ba su yi komai ba kenan.
Ai daman demokradiyyan kenan, in ba ka yi komai ba ka tafi, wani ma ya zo, eh ka bari mun san mayaudara ne, mun ji mayaudara ne, ka bari su zo su ma mu ga level ɗin yaudaran su.
Mm.
Wataƙilan su level ɗin yaudaran nasu ba irin naku ba ne ba. Akwai hanyoyin da za su yi da wajen su taraka za su mora, ba irin naku ba da ku da iyalanku kaɗai ba.
So saboda haka dole ne demokuraɗiyya ake, baka isa kai detecting ɗin wa mutane ka ce wai ga abin da za su yi ba. Ka bari lokaci ya yi, kowa a haɗu a bakin akwati, a buga a kwashe, mu ga ya waye zai kwashe. Shine kawai.
Na'am. Bari mu dawo rikicin cikin gida na jam'iyyar ku ta PDP, inda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an ɗinke dukkanin ɓarakan da yake faruwa.
Yawa. Na.
An yi ta ƙoƙarin sulhu dai, amma a yau an jiyo shi wato a ministan birnin tarayya Abuja, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ya ce ba wanda ya isa ya kore shi daga cikin jam'iyyar nan ta PDP, domin kuwa su ne PDP, su suka kafa ta.
Na. Eh, ba dole ba su ne PDP, saboda shi ya sai dukkan su yan PDP, duk wanda suke takama da suna PDP yanzu a cikin duk ya saye su, duk manya-manyan duk ya biya su, sun yi ciniki ya biya su. Sun yi ciniki da Asiwaju, Asiwaju ya sallame shi, shi ma yana sallaman su.
Na'am.
So dole su yi frustrating ɗinmu, su yi frustrating ɗin mu da muke da aƙida mai kyau da muke son mu gyara tafiyan, mu kawo canji wa ƙasan, mu tabbatar da adawan tana nan domin mu kawo canji mai kyau. Dole mu dama mu ƙanana a cikin jam'iyyar mu muka fi shan wuya, saboda mu voice ɗinmu ma ba a jin shi, amma su can da yake sun sasanta kansu, sun san abin da suke, sun yi abin da suke so, kuma suna nan suna haɗa kansu.
Na'am.
To amma insha Allah duk wanda ya zalunce mu a cikin jam'iyyar nan, Allah ma ba zai bar shi ba. Kuma kullum muna gaya wa Allah, duk sallan da muka yi muna gaya wa Allah, Allah duk wanda bai suke cikin wannan jam'iyyar tamu mai albarka suke neman wargaza ta domin su ciwa kansu nasu, Allah ka wargaza su da su da iyalansu tukunna kafin su wargaza mana.
Na'am.
Yawa, don mu al'umma muke so mu yi wa. Yau.
Na'am. To ba ga waɗannan a duka dai mu kalli har yanzu dai siyasar ita cikin gida dangane da wasu batutuwa suke ta faruwa. Kafin nan mu dawo ga ɓangaren siyasa ɗin, ya kalli batun wannan ambaliyar ruwa na jihar Niger a garin Mokwa da ya yi salwantar, wato ya sanadiyar salwantar mutane kusan 200, wanda aka nemi kusan mutum aka nemi kusan mutum 500 aka rasa su, sun salwanta, su ma ba a dai ga san ina suke ba. Me za ka yi dangane da duk ambaliyar ruwa da ake taya gwamnatoci da dai makamantansu har yanzu ba su bayyana wani tasiri ko kuma tanadin da suka yi wa wato ambaliyar ruwa ba?
Wato kullum gwamnoni na ɗaukan iftila'in ambaliyan ruwa kaman ba wani abu ba ne ba, kaman abu ne na lokaci in ya zo zai sai zai yiwu. Amma ba sa tunanin cewa irin rayukan da suke salwanta da irin ɗumbin dukiyoyin da suke salwanta a cikin wannan abun.
Na'am.
Ya kamata akwai ƙungiyar NiMet da take faɗa wa mutane cewa lokaci kaza za a iya samun matsala kaza a waje kaza. To NiMet ɗin nan tana ƙoƙarin ba da wayannan information ɗin, amma mutanenmu da taurin kai ba sa ƙoƙarin amfani da wannan abu. Shi yasa wani lokacin yana da kyau ka yi amfani da zafi wajen mulkin mutane. Wani lokacin yana da kyau ka yi amfani da sanyi. Sai ka yi tsananta wani lokacin sai ka ɗan ciza ta wani wajen. Saboda in har kana da bayanin cewa wannan waje da aka zo aka yi gini ko kuma wannan wajen da ake bi akwai matsaloli kaza da zai faru. Hanyar ruwa kuma ko shekara nawa aka yi ta aka toshe ta, wata rana sai ta zo ta bi ta buɗe. Ana gaya mutane tun kakannin kakanninmu suna faɗan wannan abun. Kada ku yi noma kan hanyar ruwa ko kuma kada ku yi ganganci da kan hanyar ruwa, domin zai iya zuwa wani lokacin ya zo ya faru muku inda ba ku tunani ba.
Na'am.
So gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki, tsatsauran mataki akan irin wannan abu. Na farko tukuna daga kan irin abubuwan hawa da suke yi in wajen tsallake ruwa ne.
Na'am.
Ya kamata a ce gwamnoni suna sayan boat, kwale-kwale na zamani da ake amfani da shi, a kawo shi yankunan da aka san cewa ana buƙatan jirgin ruwa kafin a tsallaka a je wani gari. Ya kamata a ce akwai su. Ya kamata gwamnatoci akwai hukumar da take kula da tafkuna in damuna ya zo, su san cewa yes, ga level ɗin da yake, Yashe shi ya kamata a yi, a'a ba yashe shi ya kamata a yi ba, ƙara mai girma za a yi, faɗi za a yi, yaya ne za a mai, duk wannan ya kamata a ce ana yi. Amma ba a yashewa, ba a gyara shi, ba a kome yadda ruwa zai taho, ba mamaki ya tsawo zurfinsa bai kai ba. Ruwan da zai zo sai ya baje.
Na'am.
In ya baje zai shiga ambaliyan garuruka. To ya kamata a ce ana killace shi, ana gyara mai hanyar shi a koda yaushe domin a samar mai hanyar da zai bi ya wuce.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to ya kamata gwamnoni su sa hankali akan wannan abu.
Na'am, bari mu kalli sha'anin tsaro domin kuwa da shi za mu je mu hutun rabin lokaci. A ɓangaren abin shafi jirgin soji inda ya sake kashe wato 'yan sa kai kusan mutum 20 wajen wato da ke fatattakar 'yan bindiga a jihar Zamfara.
Na'am. Na'am.
An samu irin wannan kuskure ba ɗaya ba biyu ba, amma dai har yanzu hakan yana ci gaba da faruwa. Menene mafita ga wannan matsalolin?
To, ni dai har ga Allah wannan abun da ake yi na harkar sojojin nan da suke ta kaiwa da kawowa na kashe wani lokacin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Mm.
Jirgin nan yana da viewer, yana da kyamara da za ka viewing ka ga 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne ba.
Na'am.
Me dalilin da ba sa amfani da wannan, ko kuma a'a 'yan ta'addan ne cikin mutane da aka hango su aka yi amfani da wannan. So ya kamata a sani menene ke faruwa. Mutane a wayar musu da kai.
Mm.
Kada ku rinƙa alaƙa da inda 'yan bandit suke ko kuma kidnappers.
Na'am.
Ku rinƙa bambance kanku. Ku rinƙa bambance kanku.
Mm.
Haka kuma sojoji, ku tabbatar da target ɗin da za ku aika wannan bom ɗin naku waje ne da babu civilians wanda suke ba ruwansu a ciki.
Mm.
Ku tabbatar da target ne inda za ku aika inda waƴansu ɓata garin suke.
Na'am.
Yawwa, ku tabbatar da matuƙa jirgin naku suna da information, accurate information da ya kamata su saki wannan abun kafin su saki.
Mm. Na'am.
So wannan abun dole sai an zauna an yi garan bawul an duba kamar yadda Almustapha ne ke faɗa.
Mm.
Wani lokacin sojojin namu ya kamata suna neman wani special training na yadda za su yi combating ɗin insecurity.
Na'am.
Kuma in suna amfani da rahotanni na DSS da za su iya samun abin da ke takamaiman abin da ke tafiya.
Mm. Takamaiman bayani. Na'am, to ina ganin da wannan za mu je hutun rabin lokaci alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura.
Yawwa.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun dai da tattaunawar take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A daidai wannan lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai rana sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa.
Nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskaka.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna da ke kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, a gefe guda ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Honorable, barkamu da dawowa.
Yauwa, barkanmu.
To alhamdulillah, akwai zarge-zarge da ake ta yi na cewar a wannan gwamnati din ana fifita wani yanki akan wani yanki ta wajen ba da mukamai, ta ayyukan ci gaba da dai makamantansu. Ya kake kallon haka?
To, ai wannan magana ai ba sabuwa bace ba. Satin da ya wuce ma mun yi tattauna a kai kuma wannan abun na gaya muku, mutumin da ya ce zai ɗora daga kan gwamnatin da ta gabata.
Na'am. Na'am.
So don ya yi wannan abun ba wani abu ne ba, ɗorawa ya yi daga abin da aka ajiye mai.
Na'am.
So ba gyara ya zo yi ba. So inda gyara ya zo yi, to da shi ne za mu ce abin da ya yi ba daidai ba ne ba. Amma ɗorawa ya ce zai ɗora daga abin da mai gidansa Buhari ya bari. So kaga barna ce daman aka ɗora, aka taho shi ma ya ɗora akan barnan ya ci gaba.
Na'am.
To kaga babu abin da za mu ce da kan wannan.
Na'am. To amma ranka daɗe, akwai abin da ake kallon cewar misali kamar yadda shi Shehu Sani ya faɗa, yana ganin cewa tunda shi Tinubu ya zo kuma ya yi karo na farko ne, ya kamata a bar shi ya ƙarisa.
Eh.
Ba ka ganin cewar abin yana so a da shi misali karɓa karɓa haka?
Shi Uba Sani na gaya muku.
Shehu Sani.
Ai Shehu Sani kai. Shehu Sani shi ma na gaya maka angulu ne da kan zabo.
Ya fito ya gaya wa mutane cewa ya dawo APC ya gagara har yanzu. Yana nan ya fake gefe yana suka. Duka yaran weekend ne. Da su ake amfani.
Na'am.
So wannan kujerar minista da aka maka alkawari, insha Allah ba za ka ganta ba.
To.
Ba zai ganta ba.
Na'am.
Kuma insha Allahu Asiwaju ba zai zarce ba.
Na'am.
Insha Allahu wahalan da aka sa 'yan Najeriya ya isa haka.
To.
Lokaci zai yi kuma insha Allahu za mu anshi mulki.
A kwanakin baya an jiyo shugaban ƙasar Nijar yana ta wasu maganganu dangane da yadda ake shirya yadda tsamin dangantaka ya faru tsakanin Najeriya da Nijar da kuma wasu abubuwa da ya bayar na yadda ake shirya tuggu na siyasa da musamman arewacin Najeriya.
Yawwa. Na'am. Na'am. Na'am.
A cikin ƙarshen makon nan an ƙara jiyo shi shugaban wato ƙasa na Nijar ya ƙara irin waɗannan kalamai, har shi wato Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi martani ya ce a yi watsi da maganar na wato a maganar shi wato shugaban ƙasar Nijar. Ya kake kallon wannan al'amari?
Ka san shi Abdullahi Ganduje ba mutum ne da ya san harkan intelligence ko kuma ya san harkan tsaro yadda take tafiya ba.
Na'am.
Ka ƙyale shi a wautansa na bin su Rarara ana rawa da sauransu. Yawwa, in wannan wajen wannan wautan ne ya iya wannan sokancin da wannan wautan. Ana maganan intelligent report. Ana maganan irin abubuwan da ke ƙoƙarin shafar ƙasa da ƙasa. Kai kana party chairman, me ka sani? Party chairman ɗin ma wanda party naka ma ba abin da take tsinana wa mutane, ka zo kana magana a ciki. Ka bari waɗanda suka san maganan irin su Nuhu Ribadu da suke abin security advisors ɗin da su maybe chief of army staff ɗinmu, ka bar su su yi magana, su mayar da martani, su faɗi abin da ya kamata.
Na'am. Na'am.
Zuwa DSS, zuwa NIA, su ya kamata a ji su suna bayani akan abin da ake tuhuman mu da shi. Ba kai ba. Ba harkar siyasa ba ne ba wannan.
Na'am.
Harkan diplomasiya ne na security issues tsakanin ƙasa da ƙasa. Dole shi Jani ya rinƙa complain akan wayannan abubuwan.
Na'am.
Sakamakon saboda yana ganin Najeriya threat ne gare shi. Najeriya za ta kasance mai wani abu in ba a yi hankali ba.
Na'am.
So dole ne ya yi ƙoƙari ya ga ya ne za a yi a hana wani abun yiwuwa.
Na'am.
So shi ya sa yake ta bayanin nan, kuma bayanansa in ka duba ka da idon basira, dole akwai, in babu gaskiya a duka, akwai ƙanshin gaskiya a wayansu ɓangaren.
Na'am.
Mu Najeriya abin da ya kamata mu yi, in dai ba mun san haka ɗin ne ba, sai mu tashi tsaye mu duba mu ga menene ya kamata. Kuma maganan gaskiya ne.
Na'am.
Menene alaƙan Najeriya da Faransa? Tun daga zamanin mulkin mallaka har izuwa yanzu, me alaƙan Najeriya da Faransa?
Babu.
Ba mu taɓa ko hanya ba mu haɗo ba. Hanyan jirgi daban, na mota daban.
Ƙwarai da gaske.
So menene za mu je mu a yanzu da muke ƙoƙarin kafa kanmu mu zama mutane da kanmu, muna ƙoƙarin zuwa muna alaƙanta kanmu da Faransa wanda ba ta kai wata jiha ɗaya a Najeriya ba arziki ba, ko kuma wani abun nan ba. Su a Faransa an riga an musu wannan ayi. An sani cewa ba su da wani hanyar samun kuɗi, ba su da hanyar wani tattalin arziki, ba su da hanyar komai in ba daga Afirka ba. A Afirka suka tahallaka, a Afirka suke matsan 'yan Afirka, suke tatsan jininsu, suna mai da jininsu su abin da suke so.
Na'am.
So me amfanin wannan? Kuma shi wannan Janin nan ai daga Faransan so ya kuɓuta. Ya ƙwatar wa kansu da 'yanci daga Faransa.
Na'am.
In daɗi ne Faransa, ai ta Nijar ai ta fi mu sanin menene Faransa.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa ita ta guji Faransa, mu kuma muka je muka ɗauka?
Na'am.
So dole ya gaya mana, kuma mun sani abin da ya faɗa maganan shi gaskiya ne. Babu abin da shugaba Asiwaju yake yi mana na jin daɗin ƙasar mu Najeriya. Duk tafiye-tafiyen da yake yi, bashishshuka ne yake zuwa yana karɓowa, da kuma yadda zai yi ya samu goyon baya yadda zai dawo second tenure. Kowa ya san da wannan. Wannan haka ne, ba wai boye-boye ba ne ba.
Amma menene ra'ayinka kan bashin a wannan tiriliyan 9 da shi shugaban ƙasa yake nan majalisa ta sale masa?
Wannan hauka ne da tashin hankali da kuma rashin sanin me ya kamata. Banda high tax da kake wa mutane, banda subsidy da ka cire, banda abubuwan da ka zo ka ƙaƙafa wa mutane, kuma yin bashushukan ma baka bari ba, kana zuwa kana ta karɓowa, ina zai kai kuɗin?
Ya ce za a gina a manyan hanyoyi da ɓangaren ilimi da ɓangaren kiwon lafiya da asanan kuɗaɗe da kuma biyan wasu 'yan fansho da suke da.
Shi ya gaya mana cewa fa in aka dakatar da abin nan subsidy da ya cire, shi da su zai rinka amfani yana gine-ginen wayannan abubuwan. Ina kuɗin subsidy ne wai ma tukuna yake tafiya? Muna so mu ji labarin ina kuɗin subsidy yake tafiya. Muna so mu tambayi gwamnatin Asiwaju ina blue economy, kuɗin blue economy ina yake? Ya batun blue economy? A gaya mana menene ke tafiya a blue economy. Ba mu sani ba har yanzu. Maƙudan kuɗaɗen da suke blue economy ya fi na ɓangaren man fetur. Amma menene, akwai wani report da aka taɓa ji tun da aka kafa gwamnatin nan shekara 2 da aka ba da minista na blue economy, akwai wani abin report da aka taɓa ji an ce ministan blue economy ya fito ya yi bayani a kai?
Na'am.
Babu. Babu, ba mu sani ba ma, shiru kamar ma babu ministan. Saboda haka muna so mu 'yan Najeriya a fito a mana bayani akan blue economy, menene, ina kuɗin, ya ake fitar da kuɗin, ya kuɗin take samuwa, ina suke. Muna so mu ji bayani.
Na'am. Ta Honorable, bari in komar da kai jihar mu ta Gombe.
Na'am.
Inda a kwanakin baya, baya ga abin da ya faru a jihar Kano na inda aka samu wasu daga cikin matasan gari suka hallaka, wato suka yi wa shi DPO jina-jina wanda ya kai ga rasa rayuwarsa.
Na'am.
An samu makamancin irin wannan a jihar Kano da a jihar Gombe, dawowar 'yan kalare a nan garin Kodoma da ke karamar hukumar wato Yamaltu Deba a jihar ta Gombe, inda aka gane cewar batun an tara 'yan kalare ne ƙungiya ƙungiya domin a sasanta suka rikice-rikice, kuma abun sai suka haɗe kai suka farwa shi DPO.
Na'am.
Ana ganin akwai wasu matsaloli wanda har ta kai ga an rufe tashin daɗin kowa, an ce kowa ya je shi ya ringa amfani da babbar tashar nan ta Ibrahim Hassan Dan Kumbo saukarwa da ɗaukan fasinja. Kama akwai wasu abubuwa dai na kalare da yake son ya dawo a jihar Gombe. Me za ka yi cewa?
To, ba ishun kalare a Gombe. Mun gaya maka tun farko, Inuwa ya yi sakaci, Inuwa ya saki hanya, Inuwa ya bar abin da ya kamata ya yi tun farko a harkan security.
Na'am. Na'am.
An ɗauki 'yan kalare lokacin Hassan Ibrahim Hassan Dankwambo da yawa, an mai da su makarantu, wasu sun koma ayyuka, wasu sun yi abin nan. An kashe kalare a lokacin Ibrahim Hassan Dankwambo. Ba ka jin maganan kalare. Amma zuwansa duk abin da ya kamata ake musu domin su samu natsuwa, su samu su san cewa ana tare da su, ana canza musu rayuwa.
Na'am.
Shi Muhammadu Inuwa ya saki wannan layin. Ya ƙi bayarwa, ya hana, ya ƙi tallafin, ya ƙi kome. So dole kai daman za ka sa ran irin wa'annan ta'addancin zai dawo. Me yasa kullum muke ta surutu muke cewa gwamna ya kasance yana da tunani yadda zai sauya al'ummansa daga yanayin da suke da yanayin da za su fi jin daɗi? Ba don kome ba, rayuwa canzawa take yi, tsanani na ta ƙaruwa. A mutanen nan Yaran nan namu, ƙannen nan namu, 'yan kalaren nan a cikinmu suke. Da iyayensu da uwayensu duka suna cikinmu. Ba baƙi ba ne ba, ba waɗansu ne daga wani waje ba.
Na'am. Mm.
Dole ne a duba a ga me ya dace a rinƙa musu. Mutum baka bashi ilimi ba, baka bashi kiwon lafiya ba, baka bashi masana'antun da zai fito ya je nema ba, ka bar shi kara zube, ba ilimi, ba kamfanonin da za su je su yi aiki, baka tallafa musu da kome ba, jari ba, baka koya musu kome ba, ta ya ba su zama maka matsala a jihar ka ba?
Mm. Amma a cikin rahoton da suka fitar sun nuna sun gina manya-manyan makarantu, mega schools, a wurare daban-daban.
Mega schools ɗin ya ake yi da su? Menene ake yi da mega schools? Ka gina schools babu masu shiga aji. Wane abin nan ne ka saka a kan hanya, tsari ka saka na tallafawa harkan ilimin?
Mm.
Wani tsari ka yi? Wani tsari ka yi ka tabbatar da cewa za a ba da tsarin, za a ba da ilimin mai inganci?
Mm.
Gina ajujuwa da gina makarantu ba shine ka ba da ilimi ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin kashi 5 ne na ilimi shine ka yi.
Mm. Na'am.
Na farko sai ka biya malami da kyau.
Mm.
Na farko sai ka sama mai wajen mahallinsa mai kyau.
Na'am.
Na biyu sai ka samo ɗaliban da za su zo su anshi karatu.
Mm.
Kuma ka tabbatar musu da cewa ɗaliban nan za a ba su kulawa da ilimi mai mahimmanci.
Mm.
Ba kai tsaye za ka zo kawai ka don ka gina makarantu ba, ka ce wai an ka gina makarantu ka gina ilimi ba. Ba ka gina ba.
Na'am.
Tsarin ilimi na da mataki-mataki.
Mm.
Duk jihar da take da masu yawan ilimi ba ka jinta da hayaniya, ta'addanci. Ba ka ji.
Mm.
Kuma Gombe na daga cikin jiha a Najeriya da muke tutiya da ita, da matasansu ba cima zaune ba ne ba.
Mm.
Matasansu masu ilimi ne, kuma masu ƙoƙarin hazaƙan yin ayyukan kansa ne na neman kansu.
Mm. Neman na kai. Mm.
So kaga tallafi za ka yi kaɗan, za a tashi.
Mm.
Kullum nakan faɗa, in ina gwamna zan iya ware hekta 1,000 da za a rinƙa noma rani da damuna.
Na'am. Mm. To amma su ma suna da hektan ai sun ware na wanda ake noman rogo.
Ina yake? Me aka noma? Wa aka nomawa? Ta ya ake noman? Suwa suwa da wa aka saka a noman?
Na'am. Duk ba a yi wannan ba?
Duk 'yan kalaren nan da kake tare kake abin nan da su, in ka ɗauke su aiki kana biyan su albashi, su zo gonan nan ana suna noman nan, yafi za su ɗauka, yafi musu wannan haukan.
Mm.
Yau kana da wata central waje, akwai bus ɗin da za ka je ka tara kowace anguwa kaza, ga yanki local government kaza, ga gonanku, ga buses nan, a zo da safe a ibi mutane a kai su gona a su yi aiki, da yamma a dawo da su, an ba su abincinsu, an ba su kulawansu, an ba su wata na yi a biya su.
Mm.
Waye yake da lokacin da zai je ya ta'addanci? Babu. Ka bunƙasa agricultural ɗinka, sector ɗinka, ka bunƙasa abinan security outlet ɗinka na zaman lafiya a ƙasarka, ka bunƙasa jiharka da wadataccen abinci da har za su fita da shi waje.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan bai fi maka rayuwan ba, bai fi maka ka bar su a galabaice ba suna abin nan ba.
Mm.
Ko gadi ka kai su gonan nakin nan, ka ba su, ka haɗa su, ka musu tent, ka zagaye wayannan hektocin da su, ka ce musu ga gadin gonan ku kula mana da nan wajen, ga albashin da zan biya ku, kada in ji wani abu ya faru. Za su yi.
Na'am. Mm.
Za su yi. A rashin aiki ne yasa ake shiga cikin halin wannan kalaren fa.
Ƙwarai da gaske.
Ka rasa abin da za ka ci, gidanku babu, iyayenka ba su da ƙarfi, kai baka samu ka ci ba, su ba su samu sun ci ba.
Mm. Na'am. Mm.
Dole za su shiga cikin wannan yanayin.
Ƙwarai da gaske.
Shaye-shaye, daga shaye-shaye abokanai, a zuga wannan, shiga wannan, a zo a fara sace wayoyi, a ɗauki wannan a wannan, shikenan an shiga harkar.
Na'am. A Honorable, a zaɓen shekarar 2023 al'ummar mazaɓarka sun yi ta kiraye-kiraye cewar ka zo ka tsaya musu takara, wadda Allah bai sa hakan yayi ba. Akwai manufofi da dama da kai ta tsare-tsare. Shin idan aka duba wadda yake kan a wannan kujera da suka nemi ka je ka wakilce su, shin wasu an aiwatar da wasu daga cikin manufofin da kai kake da tsari akan wannan?
To farko tukuna zan ce ka gyara.
Na'am.
Ba wai bai yiwu ba.
Mm.
Duk wanda aka kira ka aka ce ka zo ka yi, kuma ka ansa kiran, ka fito ka nema za ka yi,
Na'am. Mm.
kuma ka shiga kana yi.
Na'am.
Eh, aka buga da kai har aka kai matakin screening, aka zo aka ce ka janye, ba wai bai yiwu ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Ya yiwu.
Na'am.
Yawwa, ya yiwu. The only thing kawai Allah bai sa ka fito contest ɗin ba.
Mm.
A cikin tsarurruka na da na ɗauka da kuma niyyan da manufofina na kawo wa yankina ci gaba na rayuwa da sauya salon mulki da sauya salon kula da al'umma
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
daga dattijanmu zuwa matasanmu, harkan ilimi, harkan noma, harkan kiwon lafiya, harkan zamantakewa na yau da kullum, duka da muka ƙoƙarin sawa mutane a gaba da yadda za a koyar musu da ƙananan masana'antu da sauransu.
Mm. Mm.
Daman in ba kai ne kake waje ba, wannan abun ai ka san kai ka san yadda ka tsara abunka.
Na'am.
Shi kuma wanda yake kai, shi ma da yadda ya tsara rayuwarsa yake gudanarwa.
Mm.
Shekara dai na 13, na 12 yake kai. Amma har yanzu babu wani abun da za ka duba ka gani na ci gaban al'umma yankin.
Mm.
Kullum Gombe ta Arewa muna koma baya. Koma baya ba kaɗan ba.
Na'am.
Sosai muna koma baya a cikin harkan kula da al'umma.
Mm.
Duk wani abun da na lissafa maka shi, in ka shiga Gombe ka san cewa Gombe ta Arewa tana daga cikin koma baya.
Ta rashin samun kyakkyawan shugabanci.
Saboda, saboda babu kyakkyawan wakilci, babu kulawa da sanin ma me ya kamaci al'umman wajen, me ya kamace su, me suke so, me ya kamata a musu, duk babu wannan.
Mm. Mm.
Kuma wannan rushewan shugabanci shi ya kawo wannan abu.
Na'am. Mm.
So kuma kullum muna fata kuma muna gaya wa al'umma muna nan, muna nan tsayin daka, kuma in sha Allahu lokaci zai yi za mu ansa, kuma za mu tabbatar musu da cewa akwai bambancin tunani da bambancin natsuwa da hankali wajen kawo ci gaban al'umma.
Na'am.
Yauwa.
To a cikin lokacin da ya rage mana aƙalla muna da minti 2.
Na'am.
Idan ka kalli ƙasar a dunƙule, ka kalli abubuwa da suke ta wato suke ta faruwa yau, a ce wannan Najeriya ta dawo kaman wato a kusan episode episode ne, yau a yi wannan, gobe a yi wancan. Ina aka saka a gaba, menene alƙiblan da ƙasar nan ma ta ɗauka?
Shi yasa na gaya maka last time, na ce maka Najeriya kamar theater hall ne na haɗa fim.
Na'am.
Ba theater hall na operation na doctoci ba, theater hall na fim.
Eh. Na'am.
Ka san a nan kamar ɗakin nan naku za a iya haɗa fim ɗin horo, za a iya haɗa fim ɗin komai a nan muna zaune.
Ƙwarai da gaske.
So haka aka ga ake yin a Najeriya. Episode episode ne.
Na'am.
In wannan episode ɗin ya gitto, a'a wannan yayi baɗakala da wannan, an gushe wannan cikin 'yan kwanaki kaɗan za ka ga wani episode ɗin ya fito. An koma nan wajen, an tada hankali a nan wajen. So kullum ni a siyasar da na sani, a siyasar da muka gada, a siyasar da muka karanta muka sani, Najeriya tana playing ɗin wani role ɗin siyasa ne na rashin hankali.
Mm. Mm.
Saboda ba wai a ganin su su ba rashin hankali ba ne ba.
Mu kuma a yadda muka san siyasan rashin hankali ne. Su suna yi ne domin ya musu daɗi su kwashi abin da suka kwasa. Ganga ce in ka buga ta da kyau za ta maka daɗi, za ka yi rawa.
Ƙwarai.
In ba a buga maka ita da kyau ba kuma ba za ka yi ba. To su a yadda suke buga gangan su kenan, tana musu daɗi suna kwasa. Sun mai da mutane jahilai, ba su san abin da suke yi ba. Kullum aim ɗinsu da objectives ɗinsu, yaya za su yi su kautarwa da mutanen Najeriya hankali su kwashi abin da suke so.
Subhanallah.
Kullum ba wai abin al'umman ƙasan ne ke gabansu ba. So saboda haka ina kira ga al'umman Najeriya su yi haƙuri,
Na'am.
su yi ƙoƙari su rinƙa fitowa zaɓe. Kuma in sun fito zaɓen nan su zaɓi mutanen da suka cancanta, mutanen da suka san abin da ya kamata, mutanen da suke tunanin za su cire musu kitse a wuta.
Na'am.
Yawwa, shine.
To wannan haka yake. To ina ganin za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan katin gayyatar namu da kai. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Kun dai ji irin bayanan da muka kwararo tun daga farkon shirin, kamar da shi ambasada wato a Mako ya bayyana, musamman kan masana'antu da kuma yadda ake samun durƙushewarsu, kama daga ɓangaren siyasa, da kuma yadda ya kalli ita gwamnatin nan yadda take fifita wani ɓangare da wani yanki, wanda a makon da ya gabata ma mun yi wato makamancin haka, sannan kuma da batun maganan sha'anin tsaro da dai makamantansu. To za mu yi ban kwana da Honorable a daidai lokaci, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu mun dawo da rai da lafiya. Masu kallon mu, sunana Abdul Fattah sannan na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu tara a wani shirin idan Allah kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum assalam.